Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid, gashi babban bankin Najeriya CBN ya sanar da ƙara kwana 10 saboda mutane su samu su sauya tsoffin kuɗinsu da sabbi. Me za ka ce kan wannan?
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Babu shakka mu yadda muke tunani kuma yadda muka ga shi yafi dacewa shine kwana 10 da aka ƙayyade ko aka ƙara bai isa ba. Amma shawarar da muke bayarwa ita ce a bar mutane babu ƙayyade rana, amma duk lokacin da kuɗi, tsohon kuɗi ya shiga banki, kowane banki su riƙe, amma su baka sabon don a ci gaba da hulɗa da jama'a, a ci gaba da harkokin kasuwanci da saya da sayarwa. Saboda mun ga cewa ƙasashe da yawa idan za su canja kuɗi ko kuma su sake masa fasali, yadda suke sai tsohon kuɗi da sabon kuɗi su riƙa tafiya tare, ana janye tsohon, ana janye tsohon, har tsohon ya ƙare. Saboda haka abin da muke fata kenan gwamnatin tarayya ta yi mana. Saboda me? Saboda yanzu wahalar da mutane suke sha, wahalar da mutane suke sha, musamman mutanen ƙauyuka, ba banki, wasu garuruwan ba banki gaba ɗaya. Akwai jihar da dukkanta gaba ɗaya bankunanta guda huɗu ne. Saboda haka ƙaramar hukuma da yawa a Najeriya ba su da banki. Saboda haka yadda za a yi ma a canja kuɗin babban aiki ne. Wasu suna hasara yanzu kamar da muka fahimta, sai a ce wani sai dai ya sayar da 10,000nsa ya sayar da ita 9,000. Kaga wannan zalunci ne wanda bai dace ba. Saboda haka muna fata a bar kuɗin nan su tafi tare da tsoho da sabo, amma tun da ba a son tsohon, to idan sabo ya zo, idan tsoho ya zo banki, to a riƙe shi. Amma wanda yake buƙata zai je ya ce fa ne, yanzu ka ce mai yakuwa da alayyaho sai ya buɗe akawun, sai dai a masa transfer in an ya sai kayansa. Tsofi mata da suke harkokin kasuwanci, wani jarin duka duka bai wuce 10,000 ba, 5,000 ma, amma suna rayuwa a irin wannan yanayi din. Yau za ka ce ba za ka sayi kayansu ba, ko kuma za a sayi kayansu dole sai an kawo an musu transfer? Da ya za su gane mai transfer ɗin? Waye wani bai sunan bankin ma ba su sani ba. Saboda haka a karantar da mutane duk abin da ake so a yi, komai fa'idarsa, a karantar da mutane su fahimci fa'idar idan akwai fa'idar, sannan a zo a ɗora musu abin da aka koya musu.
Wato da haka makalla wannan ma ƙarin kwana 10 ba maslaha ba ce ta
gaba ba maslaha ba ce mu a gunmu. Mu a bar abin a buɗe. Duk lokacin da kuɗi ya je banki, in tsoho ne a riƙe shi. Amma kuma na kai kuɗi na tsoho banki, ina son a bani sabo in je in yi cefane, a ce ba za a bani ba ko kuma babu. Wallahi mun yi yawo bankuna da yawa saboda buƙata, musamman da wannan tafiya, don wannan tafiya babu kuɗi, sai maka babu. Kuma an ce wai an wadata bankunan da kuɗi, sai kayan mutane ya ɗaure, babu shi su ce babu, kuma a ce an wadata bankuna da kuɗi, kuma baka ganin kuɗin. Wallahi akwai wanda har yanzu bai ga sabuwar naira 200 ba, bai gan idonsa, bai ganta ba, ko gani bai taɓa yi ba. To kuma ce an wadata a kar a karɓi tsoho, wannan ba maslaha ba ce ga al'umma, kuma ba zai taimaki wannan gwamnati ba, ba zai taimaki wannan ƙasa ta Najeriya ba.
Akar makalla, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ni ma, Allah ya saka da.
Assalamu alaikum.